Amma idan kana bibiyan shi, sai ka rasa ina hankalin mutane yake ko kuma ina tunanin mutane yake. Wani abun ma sai ka dinga lissafin wai mutane ko musulmai ne ko kuma ma gabaki ɗaya arna ne. Wai jama'a, kun san me yake faruwa a Lebanon a yanzu? A daidai lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, suke fafatawa da makiya a bakin boda, kuma ake samun nasara fiye da kuke tunani, ake jakkatar da su, ake iba, suke iban gawakinsu a hannu. To a daidai wannan lokacin fa aka turo gwamnati, sojojin ƙasar Lebanon, sojojin Lebanon ɗin da kansu fa, wai suka zo su taimaka wa dakarun mamaya, inda suka tunkari dakarunmu, dakarun musulunci. Abin da yasa ba zan faɗi sunansu ba, na yi bidiyo kusan sau biyu na faɗi sunansu, na sa hoto, sun sauke mun, shi yasa ba zan kawo muku hotunan su ba ko kuma sunansu. To a yanzu haka an sake sakin wata runduna bayan waɗanda suke fafatawa a bakin boda da makiya, wato rundunar Rudwan, wanda ana tunanin cewa su ne suka fito a daren yau kuma wajen tunkaran gwamnatin Lebanon a yanzu haka. Yanzu yaƙin Lebanon, bakin bodar Lebanon ya kashi kashi biyu, da wanda suke fuskantar ƙasar mamaya kuma suke fafatawa da su ta sama da ta ƙasa da ta missile missile, da wanda kuma suka tunkari gwamnati sojojin Lebanon lokacin da suka tunkare su wajen taimakawa ƙasar mamaya. Jama'a, ku ji fa, ku ji fa. Shi yasa idan aka ce da su ɗin, da su ɗin, da su ɗin wa'ancan ɗin, da su ɗin wa'annan ɗin, duk maradin nasu ɗaya ne. Idan nace duk maradin nasu ɗaya ne, ga baki ɗaya ba za ka bambance ƙasar mamaya da ƙasar American da su ba. Idan ka tashi lissafi ka haɗa da su, dolen ka ne ka haɗa da su, saboda su ɗin tafiyar su ɗaya kuma suna taimaka, suna zaman wa'ancan ne. Yanzu dan Allah ka duba fa gani, a daidai ƙadamin nan da ake ciki, a ce wai har ga wasu suna tinkaran ku, suna shigo, za su shigo cikin ƙasar ku da jirage su haru wanda suke so. Yanzu haka babban birnin Beirut ba inda ba a kai hari. Yanzu ga baki ɗaya Beirut dakarun musulunci ne suke, dakarun Lebanon ne suke a cikin Beirut. Amma gashi nan fa hari suke kai muku, suka kwashe sama da shekara ɗaya suna kutse a cikin ƙasar ku, suna kai manya-manyan hare-hare. Yau lokaci ya zo lokacin da za a haɗu ga baki ɗaya, ku cire annoba, ku kawar da annoba, ku zauna lafiya. Amma daidai wannan lokacin ku ne wai kuke taimakawa ma wai waɗanda suke yaƙan nan tasu kuke kama musu. Sai ka rasa wani irin musulunci mutane suke yi. Ai ko jahili da kiki, in dai zai sallah kuma zai dinga bibiyan wa'azuzzuka, ya san wannan abu ne wanda bai dace ba. To cikin ikon Allah, daga fitowarsu wajen su tankari dakarun musulunci, wannan fa sojojin Lebanon kenan fa, nan take wasu sabon rundunoni wanda ana tunanin cewa rundunar Rudwan ne suka fara fita, wanda kuma idan har suka sake suka fita wannan rundunar fa, to wallahi sai sun haɓarar da gwamnatin Lebanon ɗin gabaki ɗaya, sai sun haɓarar da ita, saboda ƙarfi ne da su kuma da makamai. To yanzu dai haka ana nan ana fafatawa tsakanin dakarunmu na musulunci da kuma sojojin Lebanon, kuma a bakin boda ana nan ana ta fafatawa, kuma ta sama mata ta ƙasa ana nan ana ta yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a Lebanon dai. To kun ga irin abin da muke gaya muku kenan a baya, muke cewa shirun da suka yi akwai dalilin da yasa suka yi shiru. So ake su taso a haɗa su da gwamnatin, suka ja baki suka yi shiru. Su taso a wannan lokacin, shikenan sai a haɗu ɗin da ƙasar mamaya ɗin da American ɗin da gwamnatin ƙasan. To gashi ba a ji ko ina ba, yau rana ta huɗu da fitowarsu, gashi na har sojojin Lebanon ɗin sun zo su taimaka musu, su taimaka a ƙasar mamaya su wannan ɗinsu, kuma kisa suke na fitar hankali. Kisan al'ummar Lebanon ɗin suke yi su ƙasar mamaya ɗin na fitar hankali, amma bai zama izina a gare su ba. Yau musulmi ne wai maimakon ya yaƙi Bayahudi, wai ya kwamace ya zo ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi. To in Allah da za a haɗa da ƙasar mamaya da ku ɗin, in Allah da za ku tafi. Shi yasa a kullum muka tashi ba da labari sai mu ce Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya nuna mana kuma munafukan musulmai abu ta kansu. To yanzu dai gashi nan munafukai ɗin sun fara ajiye, sun fara fitowa a asalin munafukan nasu, kuma dole ne kai tafiya guri ɗaya. To gashi nan yanzu har dakarun da ake tunanin cewa idan suka fito sai sun samu nasara, to gashi nan sun fito kuma sun fara tunkaran gwamnatin Lebanon ɗin, kuma suna cin nasara sosai a yanzu cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a Allah.